Ɗan adam baya tsira daga shaiɗan sai ta zikirin Allah kaɗai. Duk wata dabarar da za ka yi aikin banza ne, sai ka dawo zikirin Allah. Saboda haka ya sa manzon Allah ya karantar da mu zikiri. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2863, da kuma Sahihu Targhib. A littafin Madarijus Salikin, a mujallar na biyu, shafi na 424, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda haka wannan magana da annabi ya faɗa, ɗan adam baya samun tsare kansa, la yuhrizu nafsahu, ɗan adam baya samun tsare kansa daga shaiɗan, daga aljani, sai ta dalilin zikirin Allah kawai. Shine sai Ibn al-Qayyim ya ce wa aksarun nasi, in ka dubi mutane da yawa, a ce aljani ya buge wani, wane wane yana fama da cutan iska, ya ce ba duka ba, akwai waɗanda suke zama ibtila'i, kamar yadda Allah ya jarabci Annabi Ayyub alaihi salam. Aksarun nasi alladhina tamassuhum shayatin, mafi yawan mutanen da zaka ji an ce aljanu sun buge su, ko aljani ya dame shi, ko shaidan ya batar da shi, hum min ahlil gafla, zaka samu suna cikin gafalallu, alladhina lam yatahassanu bil awradi wal azkari, waɗanda babu ruwansu da riko da wirdi ko zikirin manzon Allah. Kuma annabi ya ce la yuhrizu nafsahu min aduwwihi illa bi dhikri, dan adam baya iya tsare kansa daga maƙiyinmu shine shaidan sai kawai ta hanyar zikiri. Wala yadkhulu alaihi al'aduwwu illa min babil ghafla. Shi kuma shaidan dama farauta yake, farautan dan adam yake, yana farautar ka. Ya za a iya samu nasara a kanka? Lokaci ɗaya shaidan yake iya samun nasara a kanka shine idan ka rafkanu ba ka yi zikirin Allah ba. Fahuwa yarsudu, saboda ka shaidan yana dako, jiran ɗan adam yake. Fa'iza gafala, da zaran ɗan adam ya gafalta, wasaba alaihi waftarasu. Ibn al-Qayyim ya ce sai ya diro akan ɗan adam yayi farautarsa. Yanda ka san ana farautan dabba, haka Iblis yake farautan ɗan adam. Kuma babu abin da yake jira sai kawai in ka bar zikiri, shine kawai damuwarsa. Idan ka bar zikiri an gama, da ka bar zikiri to zai farautarka kuma zai samu nasara. Wannan ma yana daga cikin abin da Bin Baz ya ƙarfafa a littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi, yana mujallar na 11 shafin 209. To sannan na bakwai akwai hadisin Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam wanda nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu muhimmancin bismillah. Manzo Allah yana cewa inna hadhihi al-hushush muhtabara, kun ga wato makewayi da kuke shiga kuna biyan buƙata. Annabi yana cewa muhtabara, aljanu suna halatta. Makewayi da kake gani aljani shi ma yana shiga, kana shiga yana shiga. Menene abin da zai raba ka da shi? Sai annabi ya ce fa idza dakhalaha ahadukum falyaqul bismillah. Idan zaka shiga makewayi ka ce bismillah. Wannan bismillah din an gama. Da ka ce bismillah, Allah sai maka kariya game da shaidan. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 244. Allah ina neman tsarinka game da mazan aljanu da matan aljanu, mazan shaidanu da matan shaidanu, ina al-khubuth wal khaba'ith. Kaga bayan bismillah sannan ka nemi tsarin Allah.